Ya ji kamar ni. Wannan dalilin ne ya sanya har kika ganni da ita. Maganar riƙe man hannu da tai, kin san su a gurin su ba wani abu ba ne ba. Halin da ke ciki ne ya sanya na ƙyale ta. Ta saki ajiyar zuciyarta tare da wani zazzafan iska wanda bata san ta riƙe shi ba sai fitowar shi ta je. Haɗe da langaɓe kanta gefe tana kallon sa, sai ce mata, "Please, my dear, and don't repeat to act like that. I can't take it anymore, my dear. I'm madly in love with you." Habawa, da sauri Jidda ta ɗago kanta suna haɗa 2S. Ya ce, "Yes, my Jidda, I love you. Please say something. I want to hear your sweet voice." Cikin tsanaki ta buɗe bakin ta ce, "I'm sorry. I'm sorry, my dear. Ka yafe min." Ya ja dogon hancinta yana murmushi. Ƙurawa juna idanu suka yi for sometimes. At the end dai El Mustapha ya janye nashi tare da bata peck a forehead da kumatunta. "I love you, Jiddana." Ta faɗa jikinsa tana dariya. Ya ɗauke ta cak suka nufi toilet. "Uwani, uwani," take kiranta cikin muryar ta mai sanyin gaske. Shiru uwani bata amsa ba kuma bata ji motsinta ba. Hakan ya bata damar isa ɗakin nata tana kiranta. Babu alamar ta a ɗakin, amma ta jiyo motsinta a toilet. Ta fita daga ɗakin, harabar gidan ta nufa, sashen masu aiki. Bata jima ba ta dawo tare da wata 'yar budurwa a bayanta. "Kin ga yadda su Arham suka ɓata falon nan? Kuna cikin gidan nan amma babu wanda ya tunanin gyarawa. Idan wani baƙo ya zo ya same ni a haka fa, ko shi mai gida? Dan Allah ki haƙuri, Hajiya. Ba wanda ya gani a cikin mu." Ta yi saurin katse ta. "Wannan ba magana ba ce. Aikin ku ne na gyaran cikin gidan nan. Akai akai nake gaya muku. Ku riƙa dubawa, idan sun ɓata ku gyara. Ko dole ne ni zan riƙa tashi kullum ina zariyar kiran ku akan ku zo an ɓata ku gyara? Idan aikin ku ne kun gaji da shi, ku yi magana a kawo wasu, a bar ku tafi mana. Insha Allah daga wannan ba za a sake ba. Ki yi haƙuri, Hajiya. Ki kira shi Jamila, ku zo ku haɗa hannu yanzu ku gyara shi. Kun sani a kowane lokaci baƙi za su iya zuwa gidan nan. Gida ne da ba a raba shi da mutane. Idan kun gyara nan ɗin, ku duba ɗakin su Arham ɗin ku gani ko sun ɓata." Ta juya ta fice. Bannan ta bi ta da kallo tana sauke ajiyar zuciya. Ko kaɗan Jidda bata iya faɗa ba. Ko me za ta yi, da sanyi take masu. Babu takura ko tsangwama kamar sauran mata masu mukami irin nata. Ta zauna a hankali, ƙwayar idanunta na kan makeken ƙaton hoton El Mustapha da ke falon. Ba ƙaramin kyawu yayi ba. A duk sanda za ta shigo falon sai ta kalli hoton ya fa ƙirga, ba don komai ba saboda kwarjini da yake mata. Ta tsinci zuciyarta a cikin begensa wanda ta san ko a mafarki ba za ta taɓa samun sa ba. Ba kalarta ba ne, ba ajinta ba ne. Ya yi mata nisan da har abada ba zai taɓa waiwayenta ba. Tana tsoron wani ya san da zancen koda a cikin 'yan uwanta ne masu aikin gidan ma, ta san asirinta zai tono. Yadda Jidda ke da kishi tsaf, za ta iya kora ta zuwa ƙauyensu. Wani ce ta fito da sauri daga ɗakinta da kallabi a hannunta. Kallon Banan take cike da wulaƙanci. "Ke, idan kin gama da falon nan ki je ki wanke man toilet. Kwana 2 daban da ki wanke sa. Har da ɗakin ma za ki gyara min kafin na fito." Ta fice fu da sauri zuwa sashen Jidda. Kallonta Banan ke yi har ta ɓacewa ganinta. Ya zina fuska ce haɗe da taɓe baki bayan ta juya tana kallon Jamila da ke shigowa. "Yauwa, kamar kin san ke zan je nema. Hajiya ta yi faɗa yanzu a gyara falon nan. Ina Indo? Tun da ku nake nema. Indo ce kawai ban gani ba. Ban san inda ta shiga ba." Suka soma gyaran falon. Da sallama ta shiga ɗakin, idanunta akan na Jidda. "Anti, na ci kina nema na. Ina toilet ne." Kallonta Jidda ke yi. "Kaya za ki kai wa Hajiya Ruhaima. Ta duba idan akwai abin da za ta siya a ciki tun kafin kayan su iso ta yi min maganar su. Ki kula da kyau uwa ne, na san ki da rikicin kuɗi." Marmashi uwa ne tai tana har haɗa kayan. "Insha Allah anti, wannan karan ba za a samu matsala ba. Zan je da su har gidan ƙawayena na tallata miki. Na san za su siye." Marmashi Jidda ta yi ba tare da ta ƙara magana ba har ta gama har haɗa kayan. Kallon ta tai. "Anti Jidda, waye zai kai ni? Ibrahim ya tafi ya ɗauko Sara makaranta." Jidda ta tashi ta ƙarasa bakin windon ɗakinta tana leƙa harabar gidan. "Kuma motata babu isasshen mai a ciki. Amma bari na baki kuɗi sai ki sa ko a hanya ne kafin ki ƙarasa." Wani ta washe baki, ba sosai ta ji daɗin maganar ba. A rayuwarta tana son ta ga tana hawa manyan motoci. Ta ganta da manyan ƙawaye masu ci da kuɗi. Ta ganta a cikin ƙaton gida na alfarma. Ta ganta da santalelen miji wanda ya more wa ilimi sosai kuma yake da kuɗi. Shi yasa take son El Mustapha, domin shi ne irin mijin da take son samu. Jidda ta zuge zip ɗin jakarta ta ciro kuɗi 5,000 ta bata. "Ki lallaɓa da su uwa ne, na san za su ishe ki. Kar ki jima sosai please. Kin san bana son yawan nan." "Shikenan anti." Ta karɓi kuɗin ta ƙarasa bakin miro tana gyara ɗaurin kallamanta. Jidda bata damu ba, idan da sabo ta saba da halin uwa ne na kuri da nuna ita wata ce. Ta rasa wannan hali irin nata sam bai dace da tarbiyyar da aka ba su a gida ba.
Uwani ta jima da fita kafin ta jiyo hayaniyar twins nata. "Mommy, Mommy, we are back." Murmushi ta yi bayan ta ware musu hannayenta duka biyu, suka je da gudu suka rungume ta. Ɗaya bayan ɗaya ta sumbace su a goshi, tana kallon su da murmushi a fuskarta. "Da fatan yau ba ku yi faɗa a aji ba." Arham ya dubi Aryan, shi ma kallonsa yake. Kallo ɗaya zaka masa ka gane cewa identical twins ne. Aryan ne ya yi faɗa mami, har da karyawa friend ɗina pencil ɗinsa, ya yi kuka, shi ne ma na ɗauki nawa na basa. Ka kyauta Arham. Zan gaya wa Abba ya siya ma wasu masu kyau kuma ya je da kai Magic Land. Shi kuma da baya jin magana, kullum yake faɗa a class, babu ruwana da shi. Tashi daga saman jikina, mun yi faɗa ko? Ba musu ko ya tashi, fuskar nan tasa ba yabo ba fallasa. Ya maza gefe daga gare su, ta ɗauki Arham tana faɗan, "Mu je Banan ta yi maka wanka, yaron mami da Abba." Ya kankame ta har suka fita, a tunaninta Aryan ɗin zai biyo su ne. Har ta kai Arham wajen Banan bai zo ba. Uniform ɗinsa kawai ta gani a ƙasa je, tana jin motsin ruwa, ta nufi toilet da sauri. Zindir ta same sa a cikin jacuzzi yana ƙoƙarin haɗa ruwan wanka. Ta ɗaure fuska ta mau tana kallon sa. "Fito, tun ban fara dukan ka a ciki ba." Ba musu ya fito. Haka ta riƙo hannunsa suka fito, faɗa ce masa sosai har sai da ya bata haƙuri kafin ta kai shi inda Banan take. Har suka zo cin abinci bai saki fuska ba, tunda an yi masa faɗa fushi yake yi, abincin ma ya gagara ci. Tun ɗazu sai juya spoon yake yi. Suna haka Uwani ta shigo da fara'arta, bakinta ɗauke da sallama. Jidda ta amsa mata tana kallon ta. "Sai yanzu ke dawa Uwani? Tun ɗazu, is after 10 fa yanzu. Kin kyauta kenan?" "Dan Allah ki yi haƙuri Anti Jidda. Wallahi Suru ta tsaida ni, wai sai na yi isha na ci abinci. Amma Anti Jidda, kin ga na yi miki ciniki sosai. Biyu ne kawai aka ɗauka bashi. Sai waɗannan da na dawo da su. Ba ta kuɗin nake ba Uwani. Allah ya gani bana son kina fita kina daɗewa a waje, dan Allah ki daina." "Zan kiyaye insha Allah." Ta miƙa mata kuɗin tana yi mata bayanin komai dalla dalla. Kallon twins sai tana murmushi, "My twins a ba ko shine ba magana?" Arham ya ce, "Anti Uwani, na yi neman ki ban ganki ba, ina kika je ne? Dama na san zaka neme ni ai, shi wannan mai ke damun sa ne?" Jidda ta kwashe kayan ta nufi ɗakin ta. Aryan yana ganin haka ya tashi shi ma cikin falon. Ya koma ya zauna, jira yake abban sai ya zo ya gaya masa tunda mami ta yi masa faɗa. Uwani ma shigewar ta tai, Arham kuwa kekensa ya hau ya soma zagaye da ita tsakiyar falon. Jiniyar da motocin suka ji ne wanda ke nuni da dawowar mahaifinsu ya sanya Arham sakin keken ya nufi harabar gidan da gudu. Aryan kuwa ko motsi bai yi ba. A haka Jidda ta sauko ta same sa. Uwani kuwa tunda ta ji alamar dawowarsa ta nufi toilet a gurguje ta watsa ruwa. Yau duk yanda za a yi sai ta fira da El Mustapha ko za ta samu natsuwa a zuciyarta. A salama ya shigo falon ɗauke da Arham. Sannu da zuwa Jidda ta yi masa, da fara ya amsa. Yana kallon ta kafin ya mai da kallonsa ga Aryan. Ajiye Arham ya nufe sa. "Na san ba mai taɓa min yaro haka sai mami, right?" Ya gyaɗa kai yana kallon sa, idanunsa tab da hawaye. Kafin ya magana, Arham ya tarbe ce, "Abba, faɗa yayi a class shine mami ce masa faɗa yake fushi." Ya ɗauke su yana faɗan, "Mami ta kyauta sosai Aryan. Menene amfanin faɗa a class? Idan ka ƙara dukan ka zan yi. Sannan kuma babu kyau fushi da mami. Tell her sorry." Sai ka hawaye shar na bin kumatunsa kamar wanda aka daka. Da ƙyar ya iya furta, "Sorry mami." Jidda murmushi kawai ta cikin tunanin hali irin na Aryan. Bata san inda ya samu wannan halin ba. El Mustapha ya mai da kansa kirjinsa yana shafawa a hankali cikin sigar lallashi. "It's okay, kukan ya isa haka kaji." Daidai lokacin Uwani ta fito sanye da hijab har ƙasa, sai kamshi take zubawa. Idanunta kyam a kansa kamar za ta haɗe sa take ji saboda ƙauna. "Ya yi sanda zuwa, ya aiki?" Ta faɗa cikin muryarta mai jan hankali. Kallanta Jidda ce tana nazarinta. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Yauwa Uwani, ga Aryan, a canza masa kaya zuwa na barci. Akwai school gobe." Cikin rawar jiki Uwani ta nufe sa ta karɓi Aryan. Babu abin da take so kamar ta ji jikinta ya haɗu da nasa, ko da sau ɗaya ne. Kamar Jidda ta sani, ta yi ƙoƙarin tsaida ta. Ta yi amfani da karɓar Aryan hannunsa ta nufi Uwani da shi, wanda saura kaɗan ta kife ƙasa saboda baƙin ciki. Karo na farko kenan a zamantakewarsu da ta soma jan haushin Jidda. Ba tare da ta bari Jidda ta gane halin da ke ciki ba, ta saki murmushi mai cike da baƙin ciki da haushi kuɗe a zuciyarta kamar za ta kifa ihu. Aka ta karɓa Aryan ɗin ta riƙa hannun Arham ta ja su ba don taso ba. Ta nufi ɗakin su Jamila. Bannan ta miƙa wasu ta nufi ɗakin ta a fusace. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.